A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairi khalqihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan channel namu na Annahjul Hamid a wannan lokaci mai albarka. Ina tafe da wato taƙaitacciyar nasiha ce wato guda uku dangane da takarda da muka gani tana yawo a social media, wadda ta fito daga wato kamar yadda take takardar kamar ta fito daga wato hukumar makaranta na hana ƴan uwa Tijjanawa gudanar da sha'anin wazifa a wannan jami'a. So ina da maganganu guda uku dangane da wannan mas'ala. Magana ta farko shine wato haƙurƙurtar da ƴan uwa Tijjanawa. Haƙurƙurtar da ƴan uwa Tijjanawa akan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, da mu tuna wa kanmu cewar dole su faru. Wannan kuma ba yana nuna cewar ina kira cewa mu janye hannunmu, kada mu taɓuka wani abu, kada muyi wani abu saboda cewar ai muyi haƙuri mu aje, ba ina nufin haka ba. Amma dai ina tuna mana cewar irin waɗannan abubuwan na tsangwama da takura da matsawa wani abu ne da wato an roƙo mana shi, don haka gado ne, an roƙan mana kuma sai ta samun mu, sai ta samun mu. So mu dinga tuna wa kanmu haka, wannan zai ɗan ƙara sa mana nutsuwa da kwanciyar hankali. Wani zai ce kamar ya, me kake nufi ne? Abinda nake nufi shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa a hadisi wanda wato lafazin ko da dai ban iya kiyaye in ce haka yake ba, amma dai abin da yake nuna shine sayati zamanun al-akhidhu fihi bidinihi kal qabidi alal jamar. Da sannu wani lokaci zai zo, wato wanda ya tsaya ya riƙo da addininsa kamar yayi riƙo da garwashin wuta ne, kamar yayi riƙo da garwashin wuta ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wanda ya tsaya yayi aiki da addini a wannan lokaci, to ana bashi ladan mutum 50, ana bashi ladan mutum 50. Sahabbai suka ce daga mu mutum 50 daga cikin irin waɗannan mutanen na wannan lokacin, ko kuma mutum 50 daga cikin mu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin ku dai, mutum 50 daga cikin ku. Wannan hadisi har Albani ya inganta shi. Ban san cewar ya inganta me wannan lafazin ba, amma dai na san ya inganta mai inna min wara'ikum ayyamas sabri. Annabi sallallahu alaihi a gaban ku akwai kwanaki na haƙuri, wato wanda ya tsaya ya dage da ibada a wannan lokaci, to zai gamu da ibtila'i da jarraba iri daban-daban. Wato ba a ɓoye take ba irin yadda ƴan uwa Tijjanawa suke shan hujumi ta ko'ina. Babu wata firƙa da take ɗaga mana ƙafa, babu ita, ba wanda suke ɗaga mana ƙafa. Ƙarshe har waɗanda suke ƴan uwanmu ne sufaye, duk abin da suka yadda da shi mun yadda da shi a sha'anin sufanci, wasunsu kansu suka zare kan sakalinsu kanmu, su ma ba su ɗaga mana ƙafa. Komai tare muke da su, komi tare muke da su. Abinda kawai ya bambanta, wato kai kana yin wannan ɗariƙar, ni ina yin wannan ɗariƙar, amma duk abin da yake naka na yadda da shi ni, ko da kai baka yadda da nawa duka ba, amma duk abin da yake naka wanda ya inganta daga magabatanka na yadda da shi. Amma su ma ba mu tsira daga wasu daga cikinsu, ba mu tsira daga wato kansu kalansu da suka zare mana suke mana hujumi, balle wahabiyya da shauran duk wasu ɗawa'if na addini. Kowa in ya taso mu ne.
A ce mana mushrikai, a ce mana kafirai, a ce mana 'yan biɗa, a ce mana kaza, a ce mana komai mu ne. So menene asalin abin? Shi yasa na ce mana wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi za a samu wannan lokacin da za a takura wa wasu. To Shehu Ibrahim a diwani sai ya ce Allah ya sa su zama jama'ar sa ne za su samu wancan wanda za su yi riko da addinin su kuma sun riƙe kamar sun yi riko da garwashin wuta. Sai ya ce wa inni wa in kuntul akhira zamanuhu la arju bisharatil amini li sahbihi sayati zamanun la yazalu wa ummati wa ma qala fi Isa suluwun li hizbihi. Yace fa ya rabbi fasluk bi wa hizbi siradahu walau kana qabdul jamri fi qafwi nahji. Ya Ubangiji, ina roƙon ni da jama'ata ka azurta mu da bin gwadaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko da kuwa bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zama kamar riƙo da garwashin wuta ne. To ni da jama'ata Allah ka azurta mu da riƙo da bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da kwa za mu samu tsangwama kowace iri ce. Sannan irin wannan tsangwamomin tarihi suka samu, an yi wa magabatanmu, an yi wa magabatanmu abubuwa ga su nan. Wasu zaka ga shehunan mu har ba su son faɗa, suna ɓaɓɓoyewa irin abin da aka yi na takura. 'Yan Tijjana ba sa shan taba. Akwai wani yanki na wani gari da wani lokaci da aka zo aka dinga sa musu taba ƙulli sai sun sha. Haka kawai sai a ce sai sun sha taba saboda an haramta musu shan taba. So wannan mu sani abubuwan nan za su ta bin mu, gado ne, gado ne, wirasa ce. Mu dai kawai mu tsaya kan aikin da kyau, mu tsaya kan aikin da kyau. Mu duba irin takura dai da ake yi har a majal na da'awa ɗin, yadda ake yi abin da kake mana ne na sukan magabatanmu da waye. Mu in mun fito mun mai da martani, sai kaga an haɗa mu da hukuma, sai a haɗa mu da hukuma a yi mana abin da aka ga dama. Wani abu ne fa aka yi wa shehunanmu, muka zo muka kwata wanda bai kai 1 bisa ɗarin abin da aka mana ba, sai a danƙe mu, sai a danƙa hukuma. So wannan gado ne, kan mu damu, kan mu damu. In dai mun riƙe ahadi ɗin, muna kan lazumin da wazifar da waye, kan mu damu, wannan wirasa ce. An takura wa wanda suka gabace mu, an takura sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ti abu. Duk wannan gado ne, gado ne, kan mu damu. Wannan na ɗaya kenan. Abu na biyu shine wato su ƴan uwa, musamman ɗalibai na wannan makaranta ta ita jami'ar da kuma duk shauran ɗalibai, wannan kira ne gare ku. Dan Allah, irin waɗannan ƙananun matsalolin, wato kafin ku fito da su waje, ku tabbatar kun yi duk wani abu da za ku yi, abin ya fi ƙarfinku. Kafin ku fito, ba wai kawai takarda ana turo muku ita, ɗau hoto an yaɗa ta a social media. Da Allah, ba haka ya kamata mu dinga yi ba. Kafin ku fitar da wannan takardar, kafin wani ya ji, ku tabbatar duk abin da za ku yi na bibiyar haƙoƙinku kun yi, kun nema makaranta da hukumar makaranta da masu gudanarwa suka ƙi ba ku haɗin kai, suka ƙi sauraron ku, abu ya ƙi daidaituwa. To a nan ɗin ma abin da ya kamata ku yi kafin ku fitar da takardar, ba za mu rasa lakcarori Tijjanawa a cikin jami'ar ba. Sannan muna da Tijjanawa a cikin jihar Katsina, akwai shugabanci na ƙungiyoyin Tijjaniya iri daban-daban, akwai shehunai a cikin jihar Katsina na Tijjaniya daban-daban. Kafin ku fitar, ya zama kun fara sanar da su ga halin da ake ciki. Idan su ma abin suka ga yafi ƙarfinsu, su da izininsu, to sai ku ɗaga sha'anin zuwa sama, ko a fitar social media ɗin, ko ai abin matakin dai da su shehunai suka nuna muku yadda ya kamata ku ɗauka. Wannan shawara ne ga dukkan ɗalibanmu na jami'o'i, a kula da wannan gaɓa ta biyu kenan. To sannan na saurari jawabin Imam Sheikh Munir Adam Koza. Ina tare da shi 100% akan iktirahat ɗin da yi, more especially batun cewar wato MSS ɗin nan, duk abin nan da ake wa Tijjana ta ƙarƙashinta ne. To yana da kyau Bai kamata a ce mun ware ba, MSS daban mu daban. Ya kamata a ce duk gumurzun da za a yi ya zama an yi wani tsari da an yi ƙarfin da in aka ce shugaba ba izale ne, ba wahabiye ne, maƙiyin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, to a samu kuma mataimaki ya zama masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sufi ɗan ɗariƙa, ko sakatare. Ya zama an yi ƙarfin da an samar da wani tsari na haka, yadda muka ga a matakin ƙasa ake yi a gwamnati, a cewar in za a yi sha'anin addini kowane ɓangare ana tafiya da shi. To ita ma MSS ɗin nan ya zama an kai ga haka. In mu ne shugaba, to a samu mataimaki nasu masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a same shi shine shugaba, su kuma maƙiya Annabi sallallahu alaihi wasallam su riƙe mataimakin shugaba ko sakatare. Haka dai a tafi. Su wahabiya kenan nake nufi. To in aka yi haka, to shine za a daina wannan cin kashin. Saboda haka ina tare da iktira na Imam Munir Adam Koza. Abu na ƙarshe shine, yan uwa, wato tsautar da mu ga wahabiyawa. Wahabiyawa, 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 wato babu abin da suke ganewa in ba irin tsarin Sayyidi Abul Fatih Sani Attijani ba. Kawai ku wahabiya maƙiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, da dalilanmu da muke sa muke gaya muku waɗannan sunayen. Mu kuma musulmi sufaye masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. A tafi a haka. Waɗannan mutanen ba za su taɓa yadda wai ka haɗa kai da su ba. Idan kuma suka yadda za ka haɗa kai da su, to akwai wata maslahar su a ƙarƙashi wadda kuma sai sun cutar da kai. Kai ahalullahi, ba su ƙaunar mu mutanen nan, ba su ƙaunar mu, ba su ƙaunar mu, ba su son mu. Wannan fa misalin da nake muku shine ɗan shugabanci ne na wata 'yar ƙungiya a wata jami'a, MSN, SMSSN. Ku duba ku gani, babban hadafinsu su hana wazifa. Kowanne daga ya samu wannan matsayin, bita da ƙullinsa ya hana wazifa, ya hana ɗariƙa. To wannan ba ajandar su bace, ajandar duk iyayen gidansu ce, ajandar duk iyayen gidansu ce. Duk sanda mutanen nan suka samu, ai sun taɓa samun wata dama, sun taɓa samun wata dama. Na ba da misali a baya, wata gwamnati, an ga yadda suka dinga wa 'yan uwa Tijjanawa bita da ƙulli, suka haɗa kai da gwamnati. To duk sanda mutanen nan suka yi ƙarfi a gwamnati, sakacinmu ya sa suka yaudare mu da sunan haɗin kai, mu sassauta aƙida, ga sassauta aƙida, mu zo mu haɗe kai don maslahar su ta siyasa, mu zo mu haɗu, mu ne masu jama'a, mu tura su. Suka kafa gwamna a can, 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 suka yi ƙarfi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai sun hana wannan harkar nan ta ɗariƙa gabaki ɗaya. Idan ta tsaya hanawa ma, to abin yayi da kyau. Da yawansu sai sun nemi rayuka, saboda suna itikadin mu ba musulmi ba ne. Da yawa, ko ka dawo ba wahabi, ko a ce jininka ya halatta saboda kana Tijjaniya, saboda kana tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda kana ziyara Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna da ajandodi, suna da ajandodi. Da haka yan uwa, mu hankali da su, su daina yaudaran mu da sunan haɗin kai, su daina yaudaran mu da sunan haɗin kai. Mutanen nan ba su son mu. Qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu. Wannan dai shine a taƙaice saƙon nawa. Ma'assalam.